Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Allahu Akbar! Tashin hankalin da ke cikin kwanciyar kabari daga bakin Sheikh Albani Zaria, marigayi Sheikh Albani Zaria kenan. Kamar yadda a yanzu haka idan har ya kasance kai musulmi ne, yana da kyau ka san irin waɗannan abubuwan da suke cikin kwanciyar kabari, domin wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba ga duk wani musulmi. Hakan ne sa ya kamata a ce ka san su tun kafin ka je kabarinka a tambaye ka waɗannan abubuwan ka kasa amsawa. Hakan ne sa a yanzu haka za mu kawo muku cikakken abin da yake faruwa a kabari bayan an saka mutum da kuma yadda ake amsa tambayoyin daga bakin marigayi Sheikh Albani Zaria. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton daga bakin Sheikh Albani Zaria, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tabbas yana da kyau duk wani musulmi wanda ya kasance ɗan addinin musulunci ya tsaya ya saurari wannan bidiyon, haka zalika kuma ya saurari waɗannan abubuwan da za a faɗa a kan kwanciyar kabari, domin duk wani musulmi zai fuskanci waɗannan abubuwan. Kamar yadda a yanzu haka marigayi Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Su ne malamai waɗanda suke yaɗa da'awa a bisa kan addinin musulunci, yadda a yanzu haka an bayyana cewa ba za a ƙara yin malamai kamar Sheikh Albani Zaria ba, waɗanda suke fitowa haƙiƙanin gaskiya su ringa koyar da mutane, kamar yadda kuma mutane da yawa sun san cewa babban malami ne a addinin musulunci. Ga cikakken bidiyon ka saurara daga bakin Sheikh Albani Zaria. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Idan ka mutu, to matuƙar kai musulmi ne, ba azaba, ba tambayar kabari, salin alin, daga nan jiran kiyama kake ta tashi kawai a ce shiga aljanna. Matar duk da ta mutu wurin naƙuda garin haihuwa, ita ma haka, matuƙar musulma ce. Wanda tuberculosis, tarin fuka, ya kashe shi, haka wanda gini ko ruwa ko gobara, duk waɗannan manzon Allah ya zayyana su a cikin hadisan Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta ta Imam Malik. Ka je ka duba a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah li Sheikh Al-Allama Asadus Sunna Abi Abdurrahman Nasiruddin Al-Albani. Ka je ka duba, za ka samu waɗannan ainihin hadisai gaba ɗaya. To duk mutumin da ya samu wannan darajar, to shi kan babu azabar kabari, babu tambayar kabari, salin alin. Ina fata an gane. Amma duk mutumin da bai samu wannan darajar ba, to ana aje shi a kabari, manzan Allah ya ce da zarar an rufe shi, ku ji jama'a, ku ji jama'a, da zarar an rufe shi, waɗanda suka kai ka ba sai sun dawo gida ba, ana haɗa ƙasa a kanka, Annabi ya ce sai a tashe ka zaune, sai a tambaye kamar rabbuka, wane ne ubangijinka? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah sai tabbatar da muminai a nan duniya, Allah ne ubangijinka da gaske? Eh. To zaka tashi a nan kabari ka ce musu Allah ne ubangijina. Tambaya ce mai sauƙi, amsa ce mai sauƙi. Sannan wa ma dinuka, me addininka, me kake bi a nan duniya? Dan ƙungiya ne kai, sai ka ce ƙungiya reshen Kaduna, to wuta. Kungiya reshen Jos, wuta. Tijjaniya wuta. Malikiya wuta. Duk abin da ka faɗi, wallahi wuta za ka je. Wallahi matsalar ba ta wasa ba ce jama'a. Me addinin ka? Sai ka ce al-islamu. Duk abin da ka faɗi bayan wannan, Allah, wuta za ka je. Ba ni na faɗa ba, yana cikin hadisi. Da an tambaye ka, dan Allah bai san duk wannan hayaniya ce taku.
Duk wannan hayaniya ce taku. Abin da kaɗai Allah ya sani shine mai al-Islam. Inna dina inda Allahil Islam. Babu wani addini a wurin Allah. Duk waɗannan samari da 'yan matan an taɓa ka, me addinin ka, kace salafiya ko salafiya, eh, wuta baka. Musulunci ne addinin ka, salafiyanci manhaji ne, kana faɗin yadda hanyar take ne, amma ba sunan addini ba ne. Addinin shine mai musulunci. In an taɓa ka ne za a kawo maka hayaniya, sai ka ce a'a, ni nawa irin na annabi nake. Shine ma'anar salaf ɗin. Amma an ka mai da abin shine addinin ka, shine ƙungiyar ka, wuta, ka zama arne, wuta za ka. Don haka kowa ya ji, wallahi abin kan mai uwa da wabi ne, ba wanda ta ƙyale. Da an taɓa ka, wa ma dinuka, menene addinin ka, sai ka ce al-islamu. Inna dina inda Allahi al-islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Wata aya ta ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya kama wata hanya ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, pau pau, ba za a karɓa ba, huwa fil akhirati min al-khasirina. Ranar lahira kuma zai shiga cikin waɗanda suka shiga uku. Mecece uku? Ita ce jahannama. Na ɗaya kenan. Annabawa gaba ɗaya babu wanda ya alfahari da wata ƙungiya. Ji Annabi Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu, shi ya kira ku musulmi tunda Annabi Ibrahim sunan addinin shi kenan. Da ya zo yana ginin Ka'aba da shi da ɗan shi Ismail, gini ya gini, sai suka ɗaga suna addu'a, rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana, innaka antas samiul alim.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka ji yadda Sheikh Marigayi Albani Zaria ya fito ya bayyana waɗannan abubuwan. Kamar yadda a yanzu haka duk wani musulmi ya kamata a ce ya san waɗannan abubuwan, amma akwai mutanen da ba su san da haka ba sai a wannan bidiyon da suka saurara. Muna fatan Allah ya ji ƙan Sheikh Albani Zaria ya kuma ba shi ladan irin faɗakarwar da ya yi a kan yaɗa addinin Musulunci da kuma yadda yake ƙoƙari wajen ganin cewa ya ilmantar da mutane. Kamar yadda a yanzu haka karatunsa baya ɓata a duniya, duk da ya mutu, amma a halin yanzu ga shi nan ana amfanuwa da karatuttukansa. Hakan ne sa a yanzu haka ake son duk wani musulmi idan zai yi abu ya ringa aikata alkhairi, ko bayan ransa za a ringa yaɗawa ya aikata alkhairi. Idan sharri ka aikata, haka zalika ko bayan ranka za a ringa yaɗawa ka aikata sharri. Hakan ne yasa ya fi kyawu ga duk wani musulmi ya ringa aikata alkhairi domin gobensa da kuma goben 'ya'yansa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan bidiyon da ka saurara? Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu a ceton Annabi Muhammad. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.